Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Gwamnatin tarayya ta yi gargaɗin cewa za a samu mamakon ruwan sama a jihohin ƙasar nan 30 da babban birnin tarayya Abuja, wanda ambaliya kuma ka iya biyo bayansa. Jihohin da za su fi fuskantar barazanar sun hada da Abia da Adamawa da Akwa Ibom da Anambra da Bauchi da Bayelsa da Benue da Borno da Cross River da Delta da Ebonyi da Edo da Gombe da Imo da Jigawa da Kebbi da Kogi da Kwara da Lagos da Nasarawa da Niger da Ogun da Ondo da Osun da Oyo da Rivers da Sokoto da Taraba da Yobe da Zamfara da Abuja, kamar yadda tashar talabijin ta Channels ta ruwaito. Ministan albarkatun ruwa da tsabtar muhalli Joseph Otswep shi ne ya bayyana haka a ranar Alhamis, wanda ya bayyana haka a ranar Alhamis cewa za a fara ne da fuskantar mamakon ruwan sama a waɗannan jihohi. Ministan ya ce mamakon ruwan ne zai yi yawan gaske da zai jawo ambaliya a jihohin na Najeriya. Ya bayyana cewa garuruwa 1,249, ƙananan hukumomi 176 a jihohi 30 da babban birnin tarayya Abuja ne suke cikin wannan barazana. To nan kuma sanatoci da 'yan majalisar wakilai da suka fito daga arewa maso gabashin ƙasar nan sun koka dangane da yadda a cewar su gwamnatin shugaba Bola Tinubu ta mayar da su saniyar ware a wani shirin noma da kiwo da gwamnati ke yi da haɗin gwiwar Bankin Cigaban Afirka. 'Yan majalisar sun ce yankin arewa maso gabas na bayar da gagarumar gudunmowa a ɓangaren noma da harkokin da suka shafi kiwo a Najeriya, amma ga mamakinsu sai aka zaɓi jihohi biyu a kowane yankin ƙasar nan, wato yankunan ƙasar nan biyar, domin cin gajiyar shirin, amma su aka yi biris da yankinsu. Sanata Danjuma Goje shine shugaban ƙungiyar 'yan majalisar yankin arewa maso gabashin Najeriya. Ya bayyana a zantawarsa da kafar yada labarai ta BBC cewa ba a kyauta musu ba. Ya ce an zaɓi jihohin takwas ne: Kano da Kaduna da Oyo da Cross River da Abuja da Kwara da Ogun da Imo. Ba mu fahimci abin da ake yi ba. Idan ana maganar noma da kiwo ne, bai kamata a ce an manta da jihohi shida na arewa maso gabas ba. Kowa ya san rawar da muke takawa a noma da kiwo, musamman ma kiwon shanu. To ai ɓangarori shida a Najeriya, amma an raba wa ɓangarorin ba tare da yankinmu ba, a cewarsa. Da aka ce masa mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ne ya jagoranci ƙaddamar da shirin, Goje ya ce Kashim ya wakilci shugaban ƙasa ne wajen ƙaddamar da shirin, kuma shi mataimakin shugaban ƙasa ne, ba wakilin arewa maso gabas ba. Mu ne wakilan al'umma, shi ya sa majalisa na hutu amma muka dawo domin tattauna wannan batu. To a nan kuma an danganta karuwar matsalar rashin tsaro da ke addabar sassan ƙasar nan da rashin aikin yi. Shugaban ƙungiyar matasan jam'iyyar APC kuma mashawarcin shugabanta a kan tsare-tsare, Adamu Muktar Unguwar Gini, shine ya bayyana hakan a yayin rabon kayan tallafi da suka hada da wayoyin hannu da kwamfutoci da kuɗaɗe ga matasa a jihar Kano. Unguwar Gini, wanda ya koka akan karuwar ɗabi'ar shaye-shaye a tsakanin matasan, ya jinjina wa ɗan shugaban ƙasa Seyi Tinubu game da samar da tallafin da zai baiwa matasa damar tsayuwa da ƙafafuwansu. A nasa jawabin a yayin taron, Marafan Sarkin Malaman Gaya Umar Ibrahim Tayyab ya ce za su yi amfani da matsayinsu na iyayen ƙasa wajen tabbatar da matasa sun ci gajiyar wannan shiri.
Wannan rana mu a matsayinmu na iyayen ƙasa, wato rana ce ta farin ciki a gurinmu, rana ce wadda za mu yi alfahari da matasa irin waɗannan da suke wato jawo hankalin 'yan uwansu matasa wajen yadda za su wato wasa ƙwaƙwalwa da kuma janyo hankalinsu akan yadda za su gudanar da rayuwa mai kyau, su rabu da shaye-shaye, wanda dama tuni mun daɗe a cikin wannan aiki wajen jan hankalin matasa su zama na al'umma waɗanda ba sa cikin gurɓatattu wanda suke harkar shaye-shaye da sauransu. Wannan abu ne na farin ciki, abu ne da za ka ƙarfafa gwiwa, ka yi fatan alkhairi ga waɗanda suka ƙirƙiri wannan tsari, kuma ka jinjina musu, domin in ana samun mutane irinsu masu tunani irinsu, Sannan ana samun waɗanda suke ɗaukan nauyi kamar shi wanda ake magana, wato Ja'oji, da shi ɗan gidan shugaban ƙasa, suke ƙarfafa wa irin waɗannan mutanen gwiwa. To lallai abu ne da za ka yi farin ciki da shi kuma ka yi fatan a samu shugabanni da 'ya'yan shugabanni irin waɗannan.
To yanzu muna jihar Kano, inda a jihar ta Kano kwamitin karta kwana akan yaƙi da ayyukan daba da dawo da zaman lafiya da gyaran halin matasa ya sanar da kama ɓata gari, wato kama ɓata gari fiye da dubu wato 400. A cewar kwamitin, daga cikin waɗanda aka kama ɗin an yankewa kaso 70 cikin 100 na cikinsu hukunci. Matsalar daba da ƙwacen waya dai sun sa jama'a a Kano na rayuwa a cikin firgici tare da ƙauracewa fitar dare da kuma yin taka tsantsan da rana, kasancewar harin daba na iya ritsawa da mutum a kowane lokaci. Dr. Yusuf Ibrahim Kofar Mata shine shugaban kwamitin, kuma ya yi wa kafar yaɗa labarai ta BBC ƙarin bayani, inda ya ce zuwa yanzu sun samu nasarorin da aka daɗe ba a samu irinsu ba. Ya ce aiki ne babba, amma suna aiki sosai domin shiga lungu da saƙo tare da taimakon jami'an tsaro, kuma muna da kotun tafi da gidanka inda muke yanke hukunci nan take. To har yanzu muna jihar ta Kano, inda ƙungiyar tallafawa ƙananan yara ta Save the Children ta nemi agajin ƙungiyoyin fafutukar farar hula CSO da 'yan jaridu domin ƙara wayar da kan al'umma game da mahimmancin allurar rigakafi a jihar Kano. Save the Children, wacce ta nemi gudunmuwar ɓangarorin biyu, ta yi wani taro ne a Kano a yayin wani taro a Kano ta ce har yanzu akwai mutane da suke hana a yi wa 'ya'yansu allurar rigakafin cututtukan da ke halaka ƙananan yara 'yan ƙasa da shekaru 5, inda suke zagon ƙasa ga nasarorin da aka samu a baya. A nasu ɓangaren, ƙungiyoyin fafutukar farar hula sun ce haƙƙinsu ne su gamsar da irin waɗannan iyaye game da mahimmancin rigakafin tare da kawar da camfe-camfen da ake da su akan haka ta hanyar kafafen yaɗa labarai. Kano na daga cikin jihohin da a baya ake yawan samun turjiya dangane da karɓar allurar rigakafi.
So dalilin wannan taro namu shine mun tara mutane 'yan CSO masu ƙungiyar zaman kansu da kuma 'yan media don mu ƙarfafa alaƙa da su wajen su taimaka mana wurin yadda za mu ga mun wayar da kan mutane akan karɓar allurar rigakafi, saboda mu ga cewa an magance yawan yara marasa rigakafi a jihar Kano, kuma su taimaka mana wajen mu ga yadda za mu kirawo gwamnati daga ta taimaka wajen taimakawa ta hanyar samar da resources, ko mu ce kayan aiki da kuɗaɗe da ma'aikata don a magance wannan matsala da muke da ita a Kano.
To shiganmu dai ba aikin mutum ɗaya ba ne, za mu tabbatar da cewar duk mai ruwa da tsaki mun shigo da shi ganin cewar an ga yaran da ba a yi musu allurar rigakafi ba sun samu allurar rigakafi. Sannan kamar mu da muke a nan jihar Kano, muna da ƙananan hukumomi guda 15 wanda suke fama da yawaitar a yaran da ba a yi musu wannan allurar ba. To za mu tabbatar wajen wayar da kai da inganta saƙonni ganin cewar duk wanda ya kamata a ce ya shigo an yi masa, ya shigo an yi masa, domin mu ga cewar mun rage yawan waɗannan ƙananan hukumomi da kuma yaran da ba su samu wannan allurar rigakafi.
To a nan ma asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF ya yi Allah wadai da ƙaruwar fyaɗe a kan ƙananan yara a gabashin Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo. UNICEF ya ce ƙananan yara ne kaso 1 bisa 3 na kusan mutum 1000 da aka yi wa fyaɗe na cin zarafin lalata, wato da cin zarafin lalata wadda ta samu rahoto cikin watanni 2 da suka gabata. Asusun ya ce a baya rahoton cin zarafin ƙananan yara ba shi da yawa a gabashin Jamhuriyar ta Demokradiyyar Congo, tana mai alakanta hakan da rikice-rikicen da ake samu a baya-bayan nan a yankin. UNICEF ya ce a lokacin da yaƙin ya yi kamari a farkon shekarar nan, an yi wa yarinya guda fyaɗe a kowane rabin sa'a, ko kuma ana yi wa yarinya guda fyaɗe a kowace rabin sa'a. Asusun ya ƙara da cewa ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai na amfani da fyaɗe a matsayin makamin yaƙi, wanda kuma 'yan ta'adda ke amfani da shi da gangan. Ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama sun bayar da rahoton yawaitar fyaɗe akan ƙananan yara da mayaƙan 'yan tawayen M23 da ke samun goyon bayan Rwanda suke aikatawa.
Majalisar Ɗinkin Duniya na buƙatar haɗa kai domin ɗaukar matakan gaggawa domin dakatar da hare-haren da kuma rage yawan fyaɗe. To a yau Juma'a ne Najeriya ta sake kiran da a sako hamɓararren shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar Mohamed Bazoum da matarsa. Mohamed Bazoum ya kasance a tsare tun bayan da sojoji suka yi juyin mulki a ƙasar a watan Yulin shekarar 2023. An hamɓarar da gwamnatin tasa ne a ranar 26 ga watan Yulin 2023 bayan da ya shafe shekaru a kan mulki. Shugaban masu tsaron lafiyarsa Janar Abdurrahman Tiani shine ya jagoranci hamɓarar da gwamnatin ta Bazoum bayan zarge-zargen gaza kare ƙasar daga hare-haren masu iƙirarin jihadi. Tun daga sa'ilin ne Bazoum da mai ɗakinsa Hadiza ke tsare a fadar gwamnatin ƙasar da ke Yamai. Don haka ne gwamnatin Najeriya ta bakin ministan yaɗa labaran ƙasar nan Muhammad Idris ta yi kira da ta kafar yaɗa labaran Faransa TV Network France 24 akan a sako Bazoum da mai ɗakin tasa. Ministan ya ce muna so a fito da shi, muna ganin bai aikata wani laifi ba, shi ɗan siyasa ne, don haka idan kuna son cire shi sai ku bi tsarin yadda dimokuraɗiyya ta naɗa wato ta tanada. Ƙungiyoyi da ƙasashe da dama ciki har da ECOWAS da Majalisar Ɗinkin Duniya duk sun sha yin kira akan a sako Bazoum ɗin. To nan kuma shirin namu zai ja birki, alabashi bayan dawo mu daga takaitaccen hutu za ku ji mu da ƙarin wasu labaran, ku biyo mu. To sai dai kan sannan za ku ji cewa gwamnatin jihar Lagos ta rufe kasuwanni 13. Ku biyo mu a sashen labaran kasuwanci da tattalin arziki domin jin wannan ɗin da ma wasu. To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu adireshin mu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu ƙirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke wannan manhaja ta mu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke manhajar sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'annan ku shafi kanta. Nan take kuma za ta buɗe muku wani jadawali, daga nan kuma sai ku bi ƙa'idojin da aka zayyano domin aiko mana da saƙonni, sai mun ji daga gare ku. To yanzu kuma shirin namu zai ɗora inda gwamnatin jihar Lagos ta sanar da rufe wasu kasuwannin jihar su 13 sakamakon saba doka akan zubar da shara ba bisa ka'ida ba. A cikin wata sanarwa da kwamishinan muhalli da albarkatun ruwa na jihar Tokunbo Wahab ya wallafa a shafinsa na X a yau Juma'a, ya ce matakin ya zama wajibi domin tsabtace muhalli da inganta lafiyar al'ummar jihar. Kwamishinan ya ce an ɗauki wannan mataki ne bisa la'akari da dokokin kare muhalli na jihar Lagos da aka yi wa gyaran fuska a shekarar 2017 da nufin tabbatar da zuba shara a wuraren da suka dace da bin dokokin gwamnati. Mafi yawan kasuwannin da aka rufe na yankin Ketu da Mile 12, waɗanda aka rufe jiya da daddare saboda ci gaba da saba doka, ciki har da zuba shara a kan hanyoyi da manyan titunan jihar. To nan kuma China ta sanar da ƙara harajin kayayyakin kan kayan Amurka zuwa kaso 125 daga kaso 84 da ta fara sanarwa a ranar Larabar da ta gabata. Hakan na zuwa ne a daidai lokacin da ƙasashen ke ci gaba da tafka rikicin kasuwanci, inda ta ce yanzu aka fara. Beijing ta ce idan Amurka ta ƙara ɗaga harajin, ita ma za ta ƙara ɗaga nata. A cewar ta, ƙara harajin da Amurka ta yi mana ya saɓa wa dokokin duniya da dokokin kasuwanci da cinikayya na duniya, ya kuma saba da tunani da hankali. China ba za ta aminta da rainin hankali ba, in ji kakakin ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Lin Jian. Tun da fari ma'aikatar kasuwanci ta China ta bayyana ƙara harajin na Amurka a matsayin kuskure akan wani kuskuren, lamarin da ta ce ba za ta lamunta ba. A nasa ɓangaren kuma shugaban Amurka Donald Trump ya zargi China da rashin girmama ƙasarsa.
To daga fannin labaran ƙetare kuma, 'yan majalisar dokokin Cote d'Ivoire da dama daga jam'iyyar adawa ta Democratic Party of Cote d'Ivoire ko PDCI sun gudanar da zanga-zanga tare da masu fafutuka da dama a wajen harabar kotun Abidjan a ranar Laraba, a yayin da ake ci gaba da sauraron ƙarar sahihancin shugaban jam'iyyarsu watanni kaɗan kafin zaɓen shugaban ƙasa. 'Yan majalisun da ke sanye da kyalle ko kyallaye masu launin tutar ƙasar sun taru a harabar kafin daga bisani 'yan sanda su tarwatsa su. Zababben shugaban jam'iyyar na PDCI a watan Disamba shekarar 2023 kuma ya ayyana ɗan takarar shugaban ƙasa a watan Oktoba, Tidjane Thiam, yana ganin halaccinsa na ƙalubalantar wani ɗan gwagwarmayar na wato ɗan gwagwarmayar jam'iyyar Valerie Yapo, wanda ya ɗaukaka ƙara. Makonni da dama ana muhawara akan Thiam, wanda ya yi watsi da takardunsa na Faransa domin samun damar shiga wannan zaɓe. Wato kasancewarsa ta janyo tada jijiyoyin wuya a fagen siyasa a ƙasar ta Cote d'Ivoire. A cikin watan Fabrairu ya sanar da cewa zai yi watsi da zama ɗan ƙasar Faransa wanda aka bashi a shekarar 1987. Da samun wannan labari, 'yan adawa na kyautata zaton cewa Tidjane Thiam ya rasa asalinsa na Cote d'Ivoire. To nan kuma ana sa ran a cikin 'yan sa'o'i masu zuwa ne tsohon shugaban Koriya ta Kudu Yoon Suk Yeol zai fice daga harabar fadar shugaban ƙasar tare da komawa gidansa na ƙashin kansa da zama bayan tsige shi daga kan mukaminsa. A makon da ya gabata ne kotun kolin ƙasar ta tabbatar da tsigewa da aka yi wa Mr. Yoon saboda matakin da ya ɗauka na sanya dokar soja a watan Disamba. Tsohon shugaban ƙasar da mai ɗakinsa za su koma zama a wani gida da ke kudancin Seoul. Sai dai kafofin yada labaran Koriya ta Kudu sun ruwaito cewa ma'auratan suna duba yiwuwar yin nesa daga tsakiyar birnin, kasancewar tsaron da aka ba su da kuma dabbobin su 11 da suke kiwo na iya damun makwabtansu. Daga fagen wasanni kuma, Haida Ahmad Algadar mai shekaru 27 da haihuwa kociya ce da ke horar da matasa ƙwallon ƙafa a ƙungiyarta mai suna Breakthrough Football Academy. Matashiyar ta fara buga ƙwallo ne tun tana 'yar shekaru 6 da haihuwa tare da 'yan uwanta a ƙofar gida. An haifi Haida a ƙasar Lebanon, amma iyayenta sun komo birnin Kano da zama a lokacin da take 'yar watanni 2, inda ta shafe shekaru 16 a Kano kafin daga bisani ta sake komawa Lebanon ɗin bayan kammala karatun jami'a. A ƙasar tata ta asali wato Lebanon ne Haida ta tsunduma harkar wasan ƙwallon ƙafa gadan-gadan, inda har ta shiga makarantu na samun horo a fannin koci a ƙwallon ƙafa a Lebanon ɗin da ƙasar Birtaniya. Ta buga ƙwallon ƙafa a Najeriya da Spaniya da Birtaniya da kuma Lebanon. Sai dai kuma Haida ta so yin ƙwallon ƙafa a matsayin ƙwararriyar 'yar ƙwallo, amma kuma sakamakon rauni da ta samu ya sauya tunaninta zuwa mai horaswa, wato da mai horas da 'yan ƙwallon. A nan kuma ɗan wasan ƙasar Masar Mohamed Salah ya sanya hannu a kan ƙarin kwantiragin shekaru 2 da ƙungiyarsa ta Liverpool. Tsohon kwantiragin ɗan wasan zai ƙare ne a ƙarshen kakar wasanni da muke ciki. An riƙa samun shakku akan ko zai ci gaba da zama a ƙungiyar bayan wasu kalamai da ya yi a farkon kakan nan, inda aka riƙa alakanta shi da ƙungiyoyin ƙasar Saudiya. To sai dai yanzu ɗan wasan zai samu damar ƙara yawan ƙwallaye 243 da 109 da ya bayar aka zira a cikin wasanni 393 da ya yi wa ƙungiyar. "Tabbas na yi farin ciki, a yanzu muna da ƙungiya mai ƙarfi," a cewar Salah. "Ƙungiyarmu na da ƙarfi tun a baya, amma na tsawaita zamana ne saboda ina tunanin muna da damar lashe wasu ƙarin kofuna a nan gaba." Da kuma haka labaran suka kammala. A madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku su, ni Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa, amin.